To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, tun jiya da safe mun hau mota, an kawo tun 6 na safe, mun yi lodi, mun sa kayan mu. To gashi yanzu kuma direbobin suna sauke mana kaya, sun ce fa ba wanda ya ba su kuɗi. Yanzu hakan nan da safen nan gashi duk an sauke mana kaya, kuma duk muna waje, wanda sun nuna yanzu nan sharikar da aka ce za su je su haɗa aji, sun ce ko waya babu, ko message wanda ya musu message. To don haka ɗan uwa da iyayenmu, kusan halin da muke ciki. Wannan hali ne wanda ya kamata a tsaya a duba. Wallahi da irin wannan abubuwan za ku ga hankali ba zai ɗauka ba. Ga motocin nan, shine Jami'atul Razi wanda ce nan shine Jami'atul Razi inda muka zo muna ta muka yi lodin mu kenan. Yanzu akwai yan uwa wanda suke Jami'a Ifriqiya Alamiya, wanda a nan ne aka yi mota 20 da ko ɗaya ne haka. To wallahi su ma wa'annan sharika sun ce su mota 13 ce tasu. To don haka sun gaya wa mutanen su hannu Ifriqiya da su sauke. Kun ga motocin nan, ga kayan nan, yanzu gashi suna kan sauke mana. Direbobin sun ce su babu wata magana, babu wata magana tabbatacciya, kawai sun yi da'a ne wa kamfanin su tunda an je an mai magana, amma ko ranyo ba a basu ba. Don haka jama'a, mu duba da idan basira, iyayenmu na cikin wannan group da wanda ake tattaunawa, ga irin halin da muke ciki, inda ma ake batun za a je din. To gashi fa ba zuwan zai ba, tunda dai duk kuna gani ga sunan direba, wannan yaran motan su ne suka sa duk sauke kayan, kuma nan da 'yan mintuna ana sauke kaya sun ce za su tafi. Wannan shine a taƙaice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.